Amalihi da na ƙasan ayyukansa. Alima annaha la tasluhu lillahi. Ai magana ta sake fitowa, sai ga wannan aiki bai dace a kai wa Allah ba. To kuma ba wani sai shi aiki. Ka duba in kai sallah. Za gani ka sallah har kabli za ka yi. Kana cikin sallah ya ka tsinci kanka wata uwa duniya, ka dawo kan sallan ka rasa raka nawa ne. To yanzu wannan sallah ita zan kai wa Allah. Kana cikin sallah, kana cikin aiki, kaga ka tafi wani bincike, wani inda zai fito ma maganar da ka tuna zunubi ne. Kuma ta dalilin sa za ka yi rafkanuwa, ba ma tunanin abun alheri ne ba za ka yi. To da Allah ya sallar da ake yi, ina za a je? Ba ta dace a sadu da Allah da ita ba, sai dai ba wata sai ita. Sai dai mutum ya je da ya ce to haka shine bida'atin musjatin, in ji wani bawan Allah. Ga ta dai kaddara ne cike da kurakurai. Ga ta sallah ne, aiki ne an zo maka da isa cike da kurakurai. Kaga yanzu misali da za ku duba aikin da muke zuwa gona cike yake da kurakurai. Kullum in mun je mun dawo sai mu ce baɗi za mu yi mai kyau. Baɗi za mu yi na Allah mai kyau, bana mu haɗa da riya ciki da sum'a a ciki da menene. Allah ya kai mu kafin mu mutu mu dinga yin aikin nan don neman yadda Allah zalla. To kuma haka za ka mutu, kaga za ka kai wannan kaddara gaban Allah. Ba wai zuwa gona ne ibada ba kaɗai, akwai ibadodin da yawa. Ayyukan alkhairi, sadaka za ka je ka yi, sai ka ga kafin ka bar wurin ka faɗi wata kalma ko ranka tariya maka da kanka ka san wannan aikin ya samu tabo. Ko ta wajen a gani ɗin, a gano ka ji daɗin gani, ko a yi labari ka ji daɗin labarin, ko a yi kaza ɗin, haka dai da kanka za ka ce kai, yanzu Allah na gani in yi wannan abu, ga abin da ya ce min ka in yi saboda na gashi yanzu na riga yi, to Allah sai dai gashi gashi na shi nake da shi, shi na kawo bida'a musjati. Da ka yi mutum ya kalli illan ransa da illan ayyukansa zai san annaha la tasluhu lillahi, bata dace da Allah ba. Wa anna tilka albida'a, wannan jari nashi, la tashtara biha najatu, ba ta iya sayo masa tsira. Ba inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Wannan ibadar da muke ta tsaye, wannan hidima shi muke so mu tara mu kai wa Allah ya ba mu aljanna. To yanzu saboda Allah da irin wannan aikin za mu nufi Allah? To ai ba wani sai shi. Shi din za mu kai wa Allah. To wannan aiki la tushtaran najatu, bai iya sayo tsira bihi. Ba a sayan tsira da wannan aiki, sai dai ba wani sai shi. Min azabi. Kaga kenan mutum zai je Allah baya ganin ina da wata hasana. Ka duba fa faruqul umma, wanda annabi ya tabbatar da cewa shaiɗan har bai haɗa go da shi. Abun shaiɗan ya shigo kwararo, Umar ya shigo kwararo, dole shaiɗan sa dai koma. Umar zai fito daga kwararon, shaiɗan ya shiga, to shaiɗan zai juyo. Ba su haɗa wuri da Umar. Umar ya kai irin mutanen da inda inuwarsa zai saɓi shaiɗan sai ya kusa narkiya, sai ya jinya. To amma me yake cewa? Yace yana fata ya sadu da Allah bai da zunubi, bai da lada. Ayyukansa na alheri ya yi daidai da zunubinsa sun yi baras, daga nan ya zauna ya zuba ido. Mutumin da bai da hatta kayan sawa. A zamaninsa daga gwamnati ake ciyar da jirajirai. Daga aljihun gwamnati ake ciyar da tsofaffi. Daga aljihun gwamnati ake ciyar da marayu. To an ciyar da jirajirai, ina ga maraya? Amma shi kuwa in ka je abincin gidansa bai ciwa. Da ka ci abincin gidansa, kwanda ka je ka da abincin da aka yi wa talakawa za a ba su, ya fi ɗan daɗi daɗi da nashi. Yana yawo a gari, Da mayafi mai faci 20 da. Amma kuma gashi nan yana cewa shi fa fatansa a ce da aikin da yi, da rayuwarsa da ya bayar, dukiyarsa da ya bayar, mulkin da yi shekara kaza, taimakon da yi wa jama'a, gadin da yi menene, yana fata ya je gaban Allah ba lada ba zunubi. To mu jama'a me za mu nema? Ba ma cikin, ni dai zan ce ba na cikin lissafi. Ba na cikin lissafi yanzu ne ma daga ga wurina sai dai in tattara a kai haza bida'atuna musjati. Ga dai kayan mu ba wani. Mu ma mun san wannan kaya, na san wannan kaya nawa ba zai iya saya min aljanna ba. Sai dai ido. Sai da shiru kawai tun daga irin abin da su Umar suke faɗi, to kai me zaka ce? Yaushe har zaka zauna ka ce ka yi ƙoƙari, ina za ka samu daman yin riya, ina za ka samu so neman sum'a, to kuma ran nan al'amar to bai so sai ka waye gari ka yi riya. Sai ka ga ka nemi sunan, la ilaha illa. To kaga in ka saba wa Allah sai ka dawo ka tuhunci rai. Masdaru hadha al-ism din. Dan daga murya saboda gurgugin injin nan.
Kalmar mun yi ƙoƙari ta riga ta shiga zukatan. Ta yaya za mu yi?
Yau dole haka za mu dinga cire ta, in ka faɗe ta ka nemi Allah gafara. Hatta inda zaka da gaske ne a ce ka shirya zaka rabu da ita, in ka ce ka yi ƙoƙari kai kafara. Ka ladabtar da ranka kan haka. Misalin ɗan kasuwa ne, ƙarancin kafara, ka san ɗan kasuwa yana son kuɗi. Ribar da ka ciyo ka sadaukar da ita. Dakon da kai ka tara kila bayan ka ci abinci, bayan ka yi menene da wata 500 za ka je da ita gida. Sai kai suɓul da baka ka ce na yi ƙoƙari ɗauki 500 ka ba da ita a wurin aikin Allah. Kila gobe ba za ka ƙara ba. Idan kai mai yawan jin yunwa ne, sa kanka azumi. In kai suɓul da baka kace na yi ƙoƙari kada astaghfirullah, astaghfirullah, to yanzu tun da yake daidai na kika je har kika ja ni na faɗi wannan, zan yi azumin rana ɗaya, ka kai shi da kyau. Idan kai sarkin bacci ne, irin su maka ce to shi kenan tun da har rai kika ce min na yi ƙoƙari, bari yau za ki gane kurin yau ba zan yi bacci ba kuma gobe sai na yi aiki na. Ka kwana ba ka yi bacci ba kana nafila, da safe kuma ka tsaya tsayin da ka duk aikin da kake auna sai ka yi shi. Gobe da ka daina mantawa. To amma martaba ne ba ce kawai ba, amma wannan ita ce hanyar idan mutum yana so ya tuba daga zunubi, haka zai. Idan kai ka zame, ka sake ka zame, ka sake kafa kanka ka zame, sai ka ƙirga, sai ka ga da yin da rashin yin wanne yafi yawa. Har sai kai fuskanci fa yin ya ina nema yafi yawa, ba raguwa yake ba, yayi balance, kuma wannan yafi yawa. Ha, daga je to shikenan bari na san yadda zan yi da ke, sai ka shiga martabatul mu'aqaba. Malam za ka bashi wani babi ne daban wannan. Fallan anil fawzi bi azimi thawabi, ballantana rabauta da babban lada. Ka samu tsira ma kana ganin aikinka ba zai tseratar da kai ba, yaya a baka babban mukami? Wa ke ta babban mukami? Ba ga ko jarraba ta yi ba, in jarraba ta yi wahala ka wanda ke nema in tsira kawai. Ne dai na ciwo nake nema in samu makabul. Maganan jayyid ko jayyid da duk bata taso ba, maganan mumtazu bata taso ba, jarraba wannan ta ɓaci, ta kwaɓe. To kusan a lahira irin yadda duk mai hankali a haka zai shiga lahira, sai dai in result ɗinsa ya fito ya ga ina ya samu kaza. Amma a haka zai je lahira a tsorace, a firgice, a dame. Fa in khalasa lahu amalun wa halun ma Allah, idan wani aiki ya keɓanta, khalasa ya kaɗaitu gare shi, wa in khalasa amalun lahu, in wani aiki ya masa kyau, Ma'allahi wajen da'a ga Allah. Wahalun wani yanayi masa kyau tare da Allah. Yaga ya samu wata martabar da ya aiki, shi ma ya ji daɗin abin da ya wa Allah nan. Idan ya samu wani halin kaɗaita Allah, ya ji daɗin natsuwan kaɗaita da Allah, ya zama ya samu gare shi. Ba wannan guda biyu ba, wasafa lahu ma'ahu waqtun. Wasafa lahu waqtun. Lokacin sa yi masa kyau tare da Allah. Kun san safa. Akwai lokacin da zaka zauna kai kaɗai a ɗaki, ko kai kaɗai dare, wani daren kai kaɗai, kila ba ɗanka tare da kai, ba matarka tare da kai, kai kaɗai ka tsaya ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka yi tunani, ka yi wa kanka faɗa. Kila kana cikin yi wa kanka faɗa ka ji ka jike da hawaye. Wannan daren ya yi ma daɗi. Kaga safa. Mutum ya samu lokacinsa ya masa gare tare da Allah. Safa lahu waqatun, wani lokacin sai masa kyau ba Allah. To in ka samu irin wannan, shahada minnatallahi alaihi, a nan zai ga kyautar Allah a kansa. Bihi ta dalilin wannan. Yau Allah ya taimake ni, na yi kuka. Don ko sallah ka shiga, sallar da har ta kai kai kuka ka gama ta da kyar da koki-koki ta fi daɗi. In banda kana duban in cikin jama'a ne, kamar ‘yan riyariya za ta shigo ciki, kana neman rufewa, amma ya zama nafilar dare ka samu kai irin wannan kukan, kai irin wannan ganawa, a lokacin ba ka son ko matarka ta zama kusa da kai. Ba ka da bukatan wani ɗan kai leƙo maka a wannan lokacin ɗin. Ka yi kuka, ka yi kuka, ka yi kuka, ka yi su, ka rungumi ƙasa ka koma ka kwanta, kila ka yi irin sujadan yara ɗin nan, kana rusa kuka, kaga safa laka waqatu. Lokacin ka yi maka kyau tare da Allah. To a lokacin in ka duba za ka ga minnatullahi alai, zai ga kyautar da Allah ya masa. Da wannan dare ce. Ko Allah, sai dai ka yi ƙoƙarin kada wannan dare shi zai bata shi. Shi yasa in ka tashi da safe dole ka mummurje, ka tattare, ka nemi yadda za ka sa wa kanka walwala a gan ka fesa cikin jama'a. In ka sake yanzu na zai bani, ha, wani ya na gane kayi wani jan ido, ya je ai bacci ne, bacci nake so in ji, bacci nake ji. Shi ma kila jawo maka ba kai bacci da daddare ba. To saboda kana wannan shine safa. In ka ga irin wannan hali, kawai kuna ji? In ba sa ba a wata da ya ka samu ɗaya. Kun gane? Ko sama da haka zai kai biyu ko uku, ko zai kai huɗu. Ka samu daren da kai kaɗai kai kuka, kai kuka, ka bauta wa Allah, ka tuna lahira, kai ka tashi ka roƙi Allah gafara musawwa, ka nemi abin da za ka nema, ka ga ga laifuka kana da su, aiki kaza ka sake rushewa da kuka har gari ya waye. Ina da wuya, da wuya a wata ka samu guda huɗu. Duk sati ka samu ɗaya. Wannan ba a masallaci ne ba. Wannan ba a cikin jama'a, daga kai sai Ubangijinka. Malam a wata za ga wata bai fi guda huɗu, duk sati samu ɗaya. Ko a farko, ko a tsakiya, ko a ƙarshe. Tunda kwanukan nan gashi nan baka san abu da malam sai kai watan ya ƙare mursisi. Mursisi idan mutum ya kwana ya tashi tar maza zai jikinsa fes. Kai ƙarshen ta ma kawai yana cewa shi yana bin sa bashin bacci zai je biya bacci. Har mutum yakan ci bashin bacci zai je biya shi. Kuma a karon banza in ba sa ba wajen neman takarda. Neman takarda ko neman littafi ba karanta shi za a yi ba. Ko wani receipt. Ya zama ne. Wannan fa shi ne gyara rai, wannan fa shi ne mai basira. Masu basira fa su ne wa'annan. Ba basira sata ba. Wannan fa shi ne basira. Mai basira in khalasa lahu amalu ma'allahi wa khalasa lahu halu ma'allahi.
Wasafa lahu waqatun, wani lokaci ya masa kyau ma Allah, shahada minnatallahi alaihi bihi. Har kalamu wadih. Sai wa mujarrada fadlihi, zai ga tsoron falalar Allah. Ba kai kai haka ba, Allah ne ya taimake kai murkushe maka ran ka samu wannan. Wa annahu laysa min nafsihi. Kaga wannan safa din da ka samu ba daga ranka ba ne ba. Wallahi Allah ne ya taimaka maka da shi. Wala hiya ahlul lidhalika, ba cancantacce ne ga wannan ba. Fa huwa da'iman. Mutum koyaushe mushahidun liminnatillahi alaihi. In ya kai wannan matsayin, a koyaushe ina kallon kyautar da Allah ya yi masa. Yana kallon kyautukan da Allah ya masa. Yana duba na ƙasansa kuma zuwa ga Allah. Ai kaga dole mai basira ya karyo. Kai Allah ka ba mu basirar nan. Galiba ne da an ce basira, basiran duniya muke tunawa ku. Basiran magana, basiran shiga jama'a, basiran tarbar jama'a, basiran yadda za ka yi hulɗa da Alhaji wani, basiran yadda za ka yi hulɗa da hajiya wance, basiran yadda za ka yi kaza. Wannan kenan ba basira tare da Allah ba. Wannan basira kullum ka ga kyautukan Allah da ya lodo maka, ya kwaro maka, ya sako maka, la tu'addu wa la tuhsa. Wala uyubi nafsihi, ya duba laifukan ransa, wa amalihi, ba zai tsarkake ransa ba. Wai kuwa kuna lura da irin usulubin mu, ni ina mana tuhum gaba ɗaya nake mana tuhumta. Duk maganar da zaka ce mutum kayi kaza, ya a'a baka kula ba saboda ai kaga kaza ne, kaga kaza ne. To ai yanzu ma ba koyan kaza ce, a'a ai ka san saboda kaza ne, saboda kaza ne, dole ne abin haka zai tafi, babu yadda za a yi. To ai ba ku ce kai, to na daina muku magana. Na daina muku magana, Allah ya bani ikon yi wa kai. To kuma mutum bai adalci ba. Dole ka gaya mutane ce kun ga dai ka kasa ka, a'a ai kaza ne ya faru, kaza ne ya faru. Me isa ka makara? Ce ai ban kwanta da wuri ba jiya, kuma yanzu nan bacci ma ya ɗauke ni. Tun ƙarfe 4 ido na ke biyu, amma a ƙarshe ƙarshe wajen 5 ɗin nan ne bacci ya ɗauke ni. Me kake nufi, ka an sake tashin ka? A'a, ba ka in sake tashin ka ba. Wannan da kai ba kai laifi ba kenan, tun da can ba kai bacci ba, a ƙarshe ne bacci ya kwashe ka. Ala sabilil misali ne, a duk inda za ka yi kuskure sai ka baka uzuri. Shin kuna ganin haka daga gare mu? Eh? Ban ji ba. To, da wanda za ka yi magana da shi, a kaga ke za ka iya tuhumtar kanka. Duk abin da ka ce kaga kaza, ka ce a ai kaza, ai kaza, kaza, ai kaza. Kaga a taƙaice ka ba da amsan wannan abu ba laifi ba ne ba. Kai kake ganin sa laifi, ni ban yi laifi ba, wannan ba laifi ne ba, ai yanzu na faru ka. Duk abun da za ka yi magana da mutum, ko yaro, ko babba, ko mace, ko namiji, sai ya nuna ma bai yi ba, sai ya maka wani abun da kuke ce masa ɗan ƙaramin raddi. Raddi hati ba zaki a ciki, ba menene zai baka cikin lumana zai maka raddi. A cikin ladabi, cikin tawadu zai maka raddi. Abin da kawai sai mai dama, ce to na gode. Na gode da wannan raddi. Mutum bai zai, amma duk kullum mai basira yana kallon kyautukan da Allah ya masa, yana duba na ƙasan ransa, na ƙasan ayyukansa. Li'annahu mata tatallabaha ra'aha. Duk lokacin da mutum zai duba ransa, zai inda zai duba ta tsakaninsa da Allah, zai kalle ta da adalci da insafi, ra'aha. Na zai ganta na ƙasashiya ce. Wa hadha min ajalli anwa'il ma'arifi. Kaga wannan, ka san kyautan Allah, ka san darajar kyautukan da Allah yi ma, ka san na ƙasan ranka, ina daga cikin ilimomi da suka fi girma. Ajallu anwa'il ma'arif. Wa anfa'iha lil abdi, wanda suka fi amfani ga bawa. Suka fi amfani ga bawa. Ina jin za a dinga haska ku da kyamara yan gaban nan.
Ku dinga kuna motsawa. In an yi ɗaya biyu haka ka ɗaga kanka sama. In an yi ɗaya biyu haka ka ɗaga kanka sama. Na tambaya ka amsa. Nakan rage karatu saboda ka ƙara samun sauran. Na'am. Walidhalika, saboda wannan ne kana sayyidul istighfari. Hi isa aka ce jagoran istighfari, shugaban istighfari shine wannan du'a'i. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ana waye ne yana ke to mutum ya dinga astaghfirullah astaghfirullah ko ya dinga wannan. To an ce wannan shine sayyidul istighfar. Har astaghfirullah wane ne wane ne wannan shine shugaban su. To ai sai ka zaba ka ba kanka amsa, shugaban za ka yi ko kanana kanana. Wannan sai an maka magana, wannan magana a hadisi ya zo sayyidul istighfar. Dubi saƙon da ke ciki. Ya Allah, kai ne mahalicci na. Ai ni bawanka ne. Kai ka halicce ni, bawanka nake, kai ke iko da ni, kai ka ɗaga ni a duk abun da na mallaka. Babu wani abin bautar gaske sai kai. Allah ka halitto ni. Allah ne bawanka ne. Ɗan bawanka, ɗan baiwanka. Kakana Adamu bawa ne. Haka uwata Hauwa baiwa ce taka. Wa ana ala ahdika, ina nan bisa alƙawalin da kai. Na shiga cikin ƙarƙashin umarninka. Wa wa'adika, da alƙawali da nema mastata'tu ya ƙarfi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ina neman ka tsare ni daga sharrorin da na yi. Ina sana'i sharrori. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ina amsa ni'imomin da kai min. Na yadda da suna amsa. Wa abu'u bi dhanbi. Allah na karɓi zunub laifina. Ba na ba da uzuri. Allah ka gafarta min. Innahu la yaghfiru dhunuba, dan ba mai yafe zunubai illa anta sai kai. Wannan shi ake ce masa sayyidul istighfari. Isa aka ce to wannan kullum mutum wannan shine min ajalli anwa'il ma'arifi wa anfa'iha lil abdi, walidhalika sara sayyidul istighfari ma sara. Wanda ya sauka lafiya. Ina kenan? Fatadammana ku hadha al-istighfar. Wannan istighfari ya tattaro al-i'tiraf min al-'abd bi rububiyyatihi. Amsawar bawa cewar shi bawa ne na Allah. Tunda mutum ya ce wa Allah anta rabbi, ga uluhiyya farko Allahumma, wa ilahiyatihi, ya yadda Allah yake bautawa, Allah ke dawa yake wada Allah Allahumma.
Wa tauhidihi, ya kaɗaita Allah. Du'a'in ya tattaro istighfari, ya tattaro amsa laifuka, ya tabbatar da ni'ima. Istighfarin ya tabbatar da yin alkawari ci gaba da yawa Allah. Wal i'tirafa, da amsawa, bi annahu khaliqu. Yace khalaqtani. Ala alimu bihi, masani da shi. Allah na sane da mutum a duk anda yake. Idh ansha'ahu nasha'atan tastalzimu ajazahu an ada'i haqqihi. Saboda dai Allah ta'ala yawa mutum halitta, ko irin wata halitta, tastalzimu ajazahu, tana tabbatar da gazawan mutum daga baya da haƙƙin Allah. Yaushe za ka iya biyan haƙƙin Allah? Ta ina mutum zai biya haƙƙin shanshana? Ta ina mutum zai iya biyan haƙƙin hannun da aka yi masa? Ta ina zai iya sayan ƙafa? Ta ina, ta ina? Wannan ya Allah yawa mutum irin wata halitta, halittan da tana tabbatar da gazawan mutum daga baya da haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah sai dai ka yi mastata'ata. Amma ka ce ka bi Allah mafi cancantar bin Allah, ba za ka iya ba. Wata kasirihi fihi, da gazawansa wajen haƙƙin Allah. To kako dama mai ake nema gabawa? Amsa laifi. Yarda shi fa abin da aka fashi bai iya yin sa ba. Sai da ya masa haƙuri. Wal i'tirafa, da amsawa, bi annahu abduhu, shi fa bawansa ne. Alladhi nasiyatuhu biyadihi, wanda maɗigansa na hannunsa. Maɗigan mutum na hannun Allah, ko mu muka ce wuyan mutum na hannun Allah, sai da yi da shi. Wa fi qabdatihi, wannan bawa yana ƙarƙashin damƙin Allah. Duniyar gaba ɗaya ƙasan ai qabdatuhu yawmal qiyamati. Wa yake magana wanda ke cikin duniya? La maharaba lahu minhu, babu wani wuri da zai gudu daga Allah. Har Allah bai iko. Kenan kwatan kwacin mutum kaman kuɗin cizo. Ka gan shi a rigar ka yi gudu shiga can ciki. Ya bata a ciki. Ina zai tsarewa? Ka ga ruwan sanyi sai ka tsoma shi a ruwan zafi. Ba dole ya fito ba. Ina za ka gudu daga Allah? Babu inda za ka gudu ga Allah sai dai ka nemi Allah afuwa ka tafi wurinsa. Wala walla lahu siwahu, wala waliya lahu siwahu. Mutum bai da wani mai tsaya masa wanda ba Allah ba. Duk abun da kake da shi daga Allah ne. Thumma iltazama ad-dukhula tahta ahadihi, daga nan ya alƙawalin shiga ƙarƙashin ikonsa, ƙarƙashin umarninsa. Tunda me? Wa ana ala ahadika. Nayi alƙawari ina nan ƙarƙashin mulkinka. Wa huwa amruhu wa nahyuhu. Har gobe ina nan na bar abin da ka hana iya ƙarfi na, ina aikata abin da ka ba da umarni iya iyawa na. Allazi ahidahu ilaihi, wanda ya masa umarni gare shi ala lisani rasulihi. Kaga wannan ai shine istighfari. Ya mutum yana irin wannan istighfari ya san me yake faɗi wa Allah. Allahumma anta rabb. Idan ka dinga ɗaukar sa guda guda. La ilaha illa ant. Khalaqtani. Ka duba jikin ka tuna abin da ke tare da kai. Wa ana abduka. Bawanka nake, komai ba ni da shi. Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu. Ban iya yin abin da ya dace ba. Wa anna zalika, wannan bi hasabi istita'atihi, daidai da iyawansa. La bi hasabi ada'i haqqihi, ba daidai da ba da haƙƙin Allah ba. Haƙƙin Allah mutum ba zai iya ba. Fa innahu ghairu maqdurin lil bashari. Ba abu ne da zai yi ba ga ɗan adam. Sauke haƙƙin Allah ba zai yi ba. Eh? Magana ne? Me?
La bi hasabi ada, ba daidai da ba sauke haƙƙi ba. Idan kana bautan Allah ba kana sauke haƙƙi ne ba, ka yi cikakke, ka yi abun da ya cancanta, ka yi iya ƙarfinka ne kawai ka tafi. Amma a ce ka yi abun da ake nema, ba za ka iya ba. Fa innahu, shi haƙƙin Allah, gairu maqdurin lil bashar. A ce a bautawa Allah mafi cancantan bautatawa ba za a iya ba, sai dai fattaqullaha mastata'tu. Baka ga masu hankali da saukar da wace fattaqullaha mastata'tu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ba haka tuka ai haka tukati. Ai na zaka yi? Kaga hankali tashi yayi. Ittaqullaha haqqa tuqati, ya za mu iya mu bautawa Allah mafi cancantar takawa yadda za mu yi? Ba za mu iya ba. Wai aya ya ta ce fattaqullaha mastata'tu. To saboda daga nan dan sanyi sanyi ya zo. Amma da za ka fashe, ka dare, ka narke a wurin bautan Allah, ba ka sauke akan Allah ba. Wa innama huwa juhdul muqil. Dan faman ƙoƙarin mai kaɗan ne, ɗan kaɗan ne ya dage, ya cije, ya bincino. Wa qadaru taqa, daidai ƙarfi ne. Wa ma'a zalika fa ana musaddiqun bi wa'dika. A duk da haka na gaskata alƙawalinka. Ka yi alƙawali wa masu ɗa'a. Ni ko na gaskata wannan alƙawalin, ina sa rai. Allazi wa'adtahu li ahli ta'atika bis thawabi. Gashi ba aiki, amma fa na sa rai. Ban yi abun ku zo ku gani ba, amma ina sa rai. Wa li ahli ma'asiyatika bil iqabi. Kuma na yi imani uquba ga masu saba maka. Fa ana muqimun ala ahadika. Ni fa ina nan kan alƙawalinka Allah. Ina dan akai. Wa musaddiqun bi wa'adika. Ina gaskata alƙawalin da kai mana. Thumma al-isti'azatu, daga nan sai mutum ya nemi tsani. Ainihin ina neman a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Saboda kana sai isti'aza, thumma al-isti'azatu wal i'tisamu bika. Ina neman tsari, ina neman katanga da kai. Min sharri ma farrattu fihi, daga sharrin abun da na yi sakaci. Nayi sakaci, tunda duk kurakurai da suke zuwa sakaci ne. Ai kaga mai basira ce, ni na yi sakaci. Min amrika wa nahayika. Fa innaka in lam tu'idhni, Allah idan baka tsare ni ba, min sharrihi, wa illa in baka yi haka ba, ahatat biyal halaka. Halaka za ta kewaye ni duniya da lahira. Na halaka a duniya, nan halaka a lahira ma. Allah agajin ka nake nema. Fa inna ida'ata haqqika, ɓata haƙƙinka, to zartar da haƙƙinka, sababul hilaki. To ni kuma na yi. Na zo na kasa, na buga ya gagara. Na yi sallah na gama, dole na kare Allah tuba nake, astaghfiruka. Wa ana uqirru laka, Allah na tabbatar maka, wa altazimu bi ni'matika, na tabbatar da ni'iman da kai min, na ganta, na santa. Ba shine aka ce mutumin Allah wanda ya zuciyarsa sai kyau ba, da'iman mushahidul liminnatillahi. Kaga wanda mai tabbatar da mai wacce sifan zai iya tabbatar da wannan istighfari. Don in ba haka ba yana faɗin abin da bai aikata ba ko. Wancan maganan na baya kakku manta, ku haƙuri na mashi ku baya kaɗan. Da aka ce la tushtara, mutum ya zo da kaya, la tushtara bihan najatu min azabihi fadlan anil fawz bi azimi thawabihi. Fa in khalasa lahu amalun, shi nake son in ma wani aiki ya masa kyau, wa halun ma Allah wasafa lahu ma'ahu waqatahu shahada minnatallahi. To kaga a can mutum yana kallo ce Allah altazimu bi ni'matika alayya wa uqirru, ina tabbatar da wa altazimu bi dhanbi, na karɓi laifina, na amsa laifuka na kaf, ba zan maka musu ba Allah, ba na maka musu. Faminka ni'matu, ni'imomi daga wajenka suke, wal ihsanu wal fadlu, duk abun da ke kewaye da ni Allah kai ka bani. Wa minni dhanbu, kuma ni kuma zunubi daga gare ni ga sunan, wal isa'atu, adh-dhanbu wal isa'atu minni.
Fa as'aluka an taghfira li. Allah, a wannan ma'anan istighfari ina roƙonka ka gafarta min bi mahwi zambi, ka goge min zunubaina. Kun san shi annabi utiya jawami'ul kalimi. Ku duba da layi uku ya du'a'i. Amma kuma gashi nan wannan layi nawa sai an ƙirga. Ka ƙirga nawa? Layi 13 har yanzu du'a'in bai fasaru ba. An dai faɗi yan wasu abubuwa ne a ciki. Wa an taqiyani min sharrihi, ka tsare ni daga sharrin wannan zunubi nawa. Laifi nawa ne amma ya fita ya fi ƙarfi na, sai ka sa min agaji a kansa. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ba dole a kira wannan sayyidul istighfari ba? Wanda istighfar da zai abun nan haɗe wannan. Ai kaga wannan lalle ne duk musulmi, duk musulma, Allah ya ba mu iko mu dinga yawan yi. Kalmomi ba wahala. Alherin duniya da lahira, yanzu mutum ya je lahira zuciyarsa tana kudure da irin wa'annan. Ai kusan ya tafi lahira zuciyarsa a wanke. Zai sa rai in dai wannan ta tabbata ya je lahira bi kalbin salimi. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. La'alla qalbu alladhi ja'a bi i'tiqadi hadha fi qalbihi dhahaba ila Allah bi qalbin salim. Falihadha kana hadha ad-du'a. Kuna ji, saboda wannan ya zama wannan du'a'in sayyidal istighfari. Idh huwa mutadamminun li mahadil ubudiyya. Istighfarin nan ya tattaro tsantsan da'a. Fa ayyu hasanatin tabqa lil basiri. To ka kuwa yanzu mutumin da wannan wanne alheri ne zai rage gare shi? Aya kullum yana ganin kasarsa ne ko? Wancan wanda aka yi maganan can, wanda in ka zo fassara wurin ka dinga ta, to ya je lahira ba alheri kenan, ya za a yi? Ai alheri ka je lahira ba ka ganin wani alheri naka, duk kayanka kana tuhumtarsa. Saboda haka nan fa ayyu hasanatin tabaqa, wanne alheri zai rage lil basiri as-sadiqi, mai basira na gaskiya, ma'a mushahadatihi uyuba nafsi, yana kallon laifin kansa, yaushe zai iya rufe ido ya ce ga alheri na, wa amalihi wa minnatillahi alaihi. Ai duk mai basira zai je lahira baya ganin komai tare da shi. To wannan shi ne an-nazaru rabi'u lil basiri ko inda zunubi. Akwai an-nazarul khamisu, akwai hange idan mai basira ya saba wa Allah yakan duba ainihin dubi na biyar a dalilin sabon. Zai bi wancan bincike, kaga ya binciki ransa ne, ya tuhumci ransa da ta sa ya aikata wannan, kuma ya nemi Allah tuba, kuma wannan binciken ya sa masa ya dawo wurin Allah. To ga wannan na biyar, idan mai basira ya aikata zunubi ko ya kuskure, nazarhu ila al-amiri lahu bil ma'asiyati, sai ya duba wanda ya sa shi sabo. Ɗazu mai aka ce a wancan na huɗu, inda sabon ya bullo ko inda ya bubbugo. Amma yanzu fa wanda ya sa aka yi sabo, lokacin da duk kai kuskure to ka nemo wanda isa ka wannan kuskuren. Maimakon ka tafi binciken komai kana kare kanka, kana kare kanka, da na kare kanka nemi wanda isa ka kuskuren nan ku yi ta. Nazaruhu ila al-amir lahu bil ma'siyati. Banda nan fa al-muzayyinu lahu fi'laha, wanda ya ƙawata masa aikata sabon. Ka san ba za ka aikata sabo ba sai ka gan shi kyakkyawa. Wa ya ƙawata shi? Wa ya sa mutum ya yi sabo kafin ya yi ya nuna masa kyan sabon, ko ya nuna masa daɗin sabon, ko ya nuna masa daɗin kallon jin sabon ko kallon sabon. Alhadi lahu, wanda ya kwaɗaitar da shi alaiha kan sabon.
Malam, wayannan abubuwa duka amiru lahu almuzayyinu lahu fi'liha alhadi lahu alaiha. Ɗaya ne wa huwa shaytanuhu. Shaytaninsa ne wanda baya bacci. Yana tare da shi babu dare babu rana. Idan ka ambaci Allah sai dai ya nake, amma ba zai mutu. Kamar wani irin ƙwaro ne, ka taka shi, ka taka shi, ka taka shi, in ka tsaya kai shiru sai ga ya bullo daga cikin ƙasa ya kama tafiya. To haka shaidan yake. In lugude, in kai masa lugude ta zikiri, lugude kaza, zai nake ya rame ya koma ya bi ƙasa ya narke a jikinka. Amma kana barin ambaton Allah zai tashi. Wa huwa shaytanuhu almuwakkalu bihi, wanda aka wakiltar da shi ga mutum. Shaiɗan babban ya haɗa kowanne mutum da shaiɗanu. Akwai wanda ya fi girma, kwamandan shaiɗanun gaba ɗaya a tare da mutum. Duk inda kai yana shirin zai yaƙe ka. Don rayuwar mutum da rayuwar shaiɗan yaƙi ne ake a ɓoye. Shi ɓoyayye ne, can zuciyarka akwai sirri, to haka suke arangama da juna. Ita rai mutma'inna tana son sai ta ja jiki zuwa aljanna. Rai al'ammaratu bisu'i tana neman sai an tafi wuta. Shaiɗan ya zo ya taimaka mata, al'amara, hawa ya taimaka mata, duniya ya taimaka mata, kai ita ko mutma'inna mala'iku su zo suna taimaka mata. Su istighfari, su rundunar haƙuri, su rundunar kaza, su ma so su ja su zube sojojinsu. A fara ba ta kashi. Ba za a samu nasara a kanka ba sai dai ta hanyar rai amara in ta ci nasara a kan sarki, sarki ya bi, to daga nan shi kenan. Da zarar ka saɓa wa Allah, ka dakata wannan ɗin ka saɓa wa Allah, rundunar da ta zo a gaza maka ya su aje maka mai. Su bakka da wancan. To, a taƙaice dai kar ku tafi da nisa, ku tsaya akan fassarar nan wurin din, shaiɗanin sa wanda aka wakilta masa. Fa yufiduhu an-nazaru ilayhi, dubi zuwa ga amiru bil ma'siyati kenan ko, wa mulahazatuhu, da kallansa zai ba da fa'idan ittikhadahu adwa. Idan mutum yayi kuskure ya dubi wanda ya sa shi kuskure, to zai ɗauki wanda ya sa shi kuskuren nan maki. Kaga sai a jaddada gabar, sai ka nemi abin da zaka rama da shi. Wa kamalal ihtiraz minhu, da cikakken tanadi daga wannan amiru, alal aqalli ka idada. Wa tahaffuza wal yaqazata, da taka tsantsan daga gare shi zai ƙara faɗaka. Wal intibaha lima yuriduhu minhu, da faɗaka daga abunda aduwuhu yuridu minhu. Maƙiyin sai ke son mai shi, tunda maƙiyi yana son ne ya ja hisbahu ila nari ila sa'iri, wa huwa la yash'uru, bai farga ba. Fa innahu yuridu an yasfira bihi, shi wannan maƙiyi nashi man shaytanuhu, yana son ya cafki mutum fi aqabatin min sabai aqabati, cikin wuraren kwantan ɓauna hujin guda bakwai. Shaiɗan da rundunansa ya yi wa ɗan adam kwantan ɓauna a hanyarsa zuwa aljanna. Kwantan ɓauna wanda suke ce masa ɗin a wannan zamanin ambush. Ya ajiye mutum zai je lahira, shaiɗan yana da wuri bakwai inda yi ambush ɗin wa mutum. Yaren ‘yan daji suka ji an je an kwanta masu. Sun taso daga gari kaza za su je gari kaza, an kwanta masu akan hanya. Duk inda suka yi kwanciyar na akan hanya suna yin barna. To ga babban barna, barna ɗan kidnapping ta ɓarayi ba barna ce ba. Barna na wurin shaiɗan. Barnan abokan faɗa gari da gari ba barna ba ne ba.
Babbar barna wannan yan kwantan ɓauna, kwantan ɓaunan shaiɗan ya fi muni. Ya buga ya buga ya sa ɗan adam bayan ya yana ƙawata masa yana sabo, to a rayuwarsa ta zuwa ga Allah ya yi masa kwantan ɓauna a wuri bakwai. Kuma ba inda za ka bi ka je lahira sai ka bi ta wannan hanya. Dole sai ka yi arangama da shaiɗan, in ku ba haka ba a gidan farko zai kame ka. In ya kame kai jefa rundunar shi shi kenan ya huta, baka da wani abu, ba inda za ka samu aljanna, da kai da aljanna abada kenan. Tunda an samu wurin kwanton ɓauna shida Najeriya baka tsallake ba, tun a tashin farko ya kama ka. Wani akan cafke shi a tashin a ta na biyu, wani ɗan kai hanyar lahira na goya da wani shaiɗan ɗin nan suna kama shi a hanya ta huɗu, wani ta biyar, wani ta shida, wani a ta bakwai. In ta bakwai ɗin nan ta ɓace sai ga wani da kansa zai sallama ce kai gaskiya ni na ba da kai ba zan iya ba. Dukkanin ku shaɗai tukwaikwai da dakarunsa da rai al'amaratu da so ije ya ajiye kuma wuta zaka. Na san nan masu hankali kawai da ke ce ina ne wurin da ya kwantan ƙaunar nan, ta inda kai ma in ka doso wurin ka tattara makamanka ka so lalle sai kun yi faɗa da shi. Sai dai muskilan wannan faɗan da hissi ne da ya fi daɗi, ma'anawi ne. Ya yi wa ka shiga hannunsu baka sani ba. To wayannan mun gode wa Allah, kuma Allah ya saka wa malam ya kawo mana wuraren kwantar ɓaunansa. Da haka musulunci ya yi bayanin wuraren kwantar ɓaunan. Sannan ai kaga hisa da daman malamai, wani ya ce littafinsa Talbisu Iblis, wani ya ce littafinsa Igasatul Lahfan, wani ya ce littafinsa Amalul Qulub, wani ya ce ga yadda za, wani ya ce ga yadda za. Duka hanyoyi ne masu me ake cewa yan Road safety ɗin lahira. Sai to a wuri kaza akwai kwana kaza, a wuri kaza akwai kwana kaza, za su tare ka hanya ce tafi hankali, za su tare ka hanya ce akwai kaza a nan. Duk da haka su gyara maka na, su gyara maka na. To haka malaman addini suke, haka annabawan Allah duk sun yi bayanin hanyar, ga wurin hatsari, ga inda suke bayyana, ga inda suke kwantar bauna. Ba mutumin da zai ƙetare a wurin sai sun fito masa, sai dai ya fi ƙarfin su. Ba'daha as'abu min ba'd. Wuraren da ya kwantar bauna, wasu wuraren sun fi wahala daga wasu. Wala yanzilu minhu min al-aqaba, mutum ba wala yanzilu min al-aqabati minhu, ba zai iya fita daga wannan wurin kwantar bauna ba ashaqa ila ma dunaha illa idza ajaza an zafar bihi, sai inda shaitan da ya kasa kama shi. Ma'ana duk wani wurin kwantar baunan an je sai an yi fada na bala'i tukuna, sai ka fi ƙarfinsa za ka samu tsallakewa. Ba yadda za a yi ka je waje kila wurin inda ya kwanta ɓauna a ce kai ya ga ka bi shi runduna bare ya kauce, sai ya taya. Dole sai sun buɗe makota. Duk inda ka je inda ya ajiye jama'a ɗin nan, ana sai an yi wuta. To daga nan wanda ka halaka sun halaka, sauran su je su haɗe a hanya ta gaba. Gashi nan fa zuwa. Zai matsa tsaro ana biyu. Na biyu ka fasa su, zai fara cewa to fa yanzu sai na uku, a tara a na uku, duka akan ka kaɗai suke su kwashe su shiga na uku. Ana zuwa na uku, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, gaba ɗaya su haɗe a gida na huɗu. Su ce lalle fa nan fa kam bai isa ba. A na biyar, a na shida, inda za a yi hauka a yi bala'in ƙarshe a na bakwai. Saboda haka nan kila wani ya ce wai kwana iya tsallakewa. Ana tsallakewa. Amma fa wanda duk baban za bai mala'iku su ce masa salamun alaikum tibtu. Bai Allah gaishe ku. Gaishe ku ‘yan aljanna, barkan ku da zuwa. Kai kun yi aiki. Wai ya aka kuka tsallako wannan duka obstacle ɗin? Ta ina kuka bi? Ya kuka yi faɗa da maƙiyanku? Wanda menene zai ce amma dai je ka huta, gobe za mu dawo.
Je ka huta, za mu dawo mu zo ka ba mu labarin yadda aka yi. Ka rabu da ba da labarin duniya, ka bari lahira za a zo a hira da kai. Ba sai ka ɓata aikinka daga duniya ba, ya aka yi kai kaza, ya aka yi kake wanke kayanka kullum, ya aka yi kake na ruwanka. Ina ruwanka? Hmm.
Kyautata
Eh?
Cewa ya rabu da shi, shi ne ko kuma a kyautata cewa ni ne
Ban ji ba, ban gane ba.
Shi ne zuciya.
Eh.
Tunda a rarrabe yake. Mutum ya kyautata cewa ni ina jin na rabu da shi. Shi ne ya fi ko a'a kyautata cewa ni tare da shi.
Ai ba maganan kyauta ba ma yadda za a yi ka rabu da shi. Ai ba in ka gaishe ɗan ya rabu da kai ka mutu. Kana mutuwa sai ce haya a koma wurin ‘ya'yan shi. Sai koma ɗauki runduna ya baza su wajen sauran. Ya tafi ya bakka. Ai ba ka rabuwa da shi da kiftawa ido. Sai dai ina ke. Ba ga in ana kiran sallah ba ana ya fita duniya. Ana gama kiran sallah ya dawo. Ana fara iƙama zai fita saboda ambaton Allah. Ana fara sallah an gama iƙama ana la ilaha illa sai zai dinga ce maka wani bai biya ka bashi ba. Ka ba wani bashi za a samu riba ina biya. Malamin makaranta ne kai shi kan ce kaga yaran nan bari mu gama sallah kaza zan masu. Kaga kaza kaga kaza kaga duk shedan ne. Alhali a lokacin nan a son samun ka farrakta duniya wa ma fiha. Istagalta bi mulaqabati maulaka amma shedan bare baka. Itafiya bakka. Ba ga Imam Ahmad ba da ana masa mummuna zato in banda ba don Allah ya dawo da shi ba ya abun nan. Ana ce masa ce la ilaha illallah ce bayan zuwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ce bayan zuwa bayan zuwa. Sai ma ba. Sai ma ba. Aka ce Allah ya gafarta mana ana kalmar shahada kana fi ma ba. Ba yanzu za ka yi ba. Me ya faru? Da abin da kake faɗi ce kai shedan na gani a lokacin nan ya zaina ce mai Imam Muhammad. Ina cizon yatsa ina ka tsere ni. Ka tsere ni. Yanzu haka za ka mutu da imani. Yanzu babu yadda zan yi da kai ina kuka ina Imam Ahmad ce ina a yanzu ban sha daga gare ka ba wasu yaci. Faɗa bai ƙare ba. Muna nan akan fara. Sai na mutu tukuna na mutu da imani nan na san mun rabu da kai. Ai ba ma zaɓi ba yana tare da kai bai barin ka tsarfatu ai. Yadda ka san ranka in ta fita daga cikin jikinka ka mutu. To haka shaitan. Malam aran gama ce fa dole mu kwana da ita mu tashi da ita. Ina ma ne muka ce la yanzilu minhu ko bai sauka gare shi min al-aqabati shaqa ila ma dunaha illa idza ajaza. Shaitan ba zai sauko daga gare shi ba ya gudu ya bar inda ya kwantan kona ba sai inda mutum ya faskare shi. Illa idza ajaza an zafar bihi. Ga wa'ina shingaye ake ce musu ko a ce obstacle ko wurin kwantan ɓauna na shaitan. Al'aqabatul ula wurin kwantan ɓauna da ake wa ɗan adam ta farko inda ya zube dakarunsa yana son duk wani ɗan adam sai ya cafke shi a wurin. Aqabatul kufr billahi. Wurin kwantan ɓauna da yake buƙata tannaƙin da mutum ya kafirce da Allah. Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza, yadda za a samu ice an yi tsananin addini, an bar addini. Wa bidinihi, ya kafirce da Allah, ya kafirce da addinin Allah. Wa liqa'ihi, ya kafirce da saduwa da Allah. Kasan daga nan zai shege ayarsa a duniya. Wa sifati kamalihi, ya kafirce da siffofin kammalansa. Nan zai fara Allah baya sama. A nan zai fara Allah baya magana. A nan zai fara Allah ba zai zo duniya ba, haka yake nema ya sarka mutum a nan. Wa ma akhbarat bihi rusuluhu, Ya kafirce da abubuwan da manzanninsa suka ba da labari daga Allah. Wannan nan ne shaiɗan yake tsayawa a step na farkon yaƙi da mutum. Lalle sai ya shiga wa'annan duka ko ya shiga ɗaya daga cikin wa'annan. Fa innahu in zafira bihi, idan Allah ya taimaki mutum ya cin masa a nan, rundunarsa ta imani, rundunar rai mutuma'inna da mala'iku aka taru aka yi masa lugude fi hadhihi al-aqaba, baradat naru adawati, daga nan wutan adawarsa sai ta yi ƙasa, dukkan bindigoginsa za gani sun kasa aiki, boma boman da ya haɗa auren dakarun da ya zube sai dai gudu. Wastaraha ma'ahu, zai huta daga shaitan. Fa in kitahama hadhihi al-aqaba wa naja, ainihin idan mutum ya kutsa wannan ainihin inda ya kwantan ɓaunan, wa naja minha bi basiratil hidayati, ta basiran shiriya, shi zaka ce basira basira, wa salima ma'ahu nurul imani, hasken imanin sa ya sanyi ya abun ya kuɓuta, talabahu, sai ya neme shi a ɗaya ɓangaren. Duk barƙashin rundunan nan da take faɗa a nan zai ce duk gaba da su koma ba step na biyu, a ruga step na biyu, nan zai koma su kuma step na biyu, su wa'annan lokaci guda za su je su koyi faɗan step na biyu da menene, su kuma za su tara wa mutum. In zafira bihi ko fi hadhihi al-aqaba. Naru adawati. Idan misalin shi shedan din, bisa mutum ɗin nan ana magana da wa ma akhbarat bihi rusuluhu, fa innahu shaytan din kenan in zafira bihi, in ya kama mutum a nan fi hadhihi al-aqaba baradan naruhu, kaga fada mutum ya yi sanyi, ma'ana zafin addini duk ya tafi, kici kici zai kaza, kaga duk ya kare, ya koma bari, zuciyarsa ta mutu. Bai sa ake ce kafiri mai mataccen zuciya ba. Shine ma'ana ainihin fa innahu in zafira bihi, in shaytan ya nasara da shi ana fi hadhihi al-aqaba barada naruhu, naru adawatihi, wastaraha ma'ahu, shaytan ya huda tare da shi, ya huta daga gare shi, wannan an gama da shi. Sai dai a kama shi a kai shi ƙasar shaiɗan, cikin rundunar shaiɗan, a ba shi muƙami, shi ma ya shiga da taya shi a faɗa a cikin mutane. Fa in kitahama hadhihi al-aqaba, in ku mutum ya fasa wannan aqaban, mu'mini wa naja minha bi basiratil hidayati, salima wa salima ma'ahu nurul imani talabahu ala shikenan. Na'am. In mutum ya in shaiɗan ya kama mutum a nan, aka ga ba zai neme shi a dabi ba ko balle na uku, ya gama da shi kawai. Da haka kawai sai je ba shi training, ya ba shi makamai, ya ce a je a nemo da kai za a amfani a dinga kama jama'a. Sai ya neme shi na biyu. Al'aqabatu thaniya wa hiya aqabatul bid'ati. To yanzu kai tunda dai Allah ya sa ka sha daga shaiɗan, ka gani ka lalace, da sallah, da tasbihi, ƙara kaza, yi kaza iri kaza, ka gani ka fito fili, ɗaura tuta, ka yi zanga-zanga, ka tashi ka ce ka yi kaza, ka yi menene kaza, ya kafirta kaza, menene kaza, daga nan sai ka ga mutum ya ƙaƙƙara abubuwa kuma addini. Nan ma shaiɗan ya ci nasara, tarkonsa ne nan. Aqabatul bid'a. Fa imma bi i'tiqadi khilafil haqqi, ko dai mutum ya ƙudure ba gaskiya ba. Alladhi arsala Allah bihi rasulahu, gaskiyar da Allah ya aiko manzonsa da shi. Wa anzala bihi kitabahu, ya saukar da littafinsa. Ya ƙudure haka. Wa imma bit ta'abbudi, ko ya zauna ya ci gaba da bautan Allah bima lam ya'zan bihi min al-awda'i, abunda Allah bai yarda da shi ba na ƙa'idoji war rusumi da ibadodi al-muhdithati fi dini. Naka ga haka kawai aka zana aka kakara mauludi. Mai mauludi ma ya san ba a fara mauludi ba sai bayan shekara 400.
Bayan na mutum da bayan na manzon Allah wanda aka kakara, sai aka koma aka fara mauludin sarakuna ko mauludin shehunnai. Ba kare ba, yau yanzu a gida sai ka tadda an canza masa suna, sai ka tadda uba basdansa rana kaza, uwa basdanta rana kaza, babban ɗansu basdansa lokaci kaza, bukin abun nan ɗin na ƙarshen ɗa na ƙarshe shi ma rana kaza. Duk shekara in ta dawo wa'annan su ne bukukuwansu. Ba su san ki sallan juma'a ba, ba su san sallar idi ba, ba su san mahimmancin wannan ba. Sai ka ga mutum a bukin ya kai shekara kaza a mulki ko ya kai shekara kaza a rayuwarsa, an narkar da kuɗin da bai narkar da su a wurin bautan Allah. Kuma a wurin ya sabu annahu yusina sunna, a ya ciyar da talakawa a wurin, a ya haɗa ‘yan uwa kaza, ya yi zumunci, ya taro mutane gari kaza da gari kaza, mutum kaza sun haɗu, don haka nan zai samu lada mai yawa. ‘Yan uwa abokan arziki sun kakkawo masa taimako, yaransa sun babba shi taimako, an yi kaza an yi kaza, kuma duk a bidiya. Kuma wannan ɗin yana tsamman addini ne, ai kuna ganewa, kuma kuna kallon ana irin wayannan abubuwa a ƙasan. Sai dai baka ya ce kamar yadda wane ya nashi, kamar yadda wane ya nashi, kamar yadda sarki wane ya yi, kamar yadda ɗan siyasa wane ya yi, kamar yadda menene wane malam wane ma ya yi, kamar yadda shehi wane ya yi, ba za ta faɗu ba. Linzabi ya fi ƙarfin bakin kaza. To amma ya an sani dole an faɗa. Ba fa'idan kiran sunan. To saboda haka nan alladhi la yaqbalu Allahu minha shay. Tunda annabi ya riga ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Idan hadha ibadatu mardud. Ka tsallako kafirci ka shiga hannun shaitan. Ko ba kai ka kirkiro ba, ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Shi ma haka duk ka tsallako, kaga ka tsallake obstacle na farko ya kama ka a karon banza. Dan da ma sharri shaitan in yake in ka gagara ya kama ka da tsiya, sai ma lallama, sai ma gazol fikiri, sai ya camke ka ruwan sanyi. Kaga duk mai dan bidiya zai kirkira bidiya ya ci gaba da kare bidiyansa, yana tsamman ibada yake, ya ba da rayuwarsa akan bidiyarsa. To wannan kenan. To in mutum ya faskara nan fa, nan ma sai ya ɗago ya ƙi bin bidiya, ya kafe, ya riƙe abin da manzon Allah da ya zo da shi, ya riƙe maganan Allah, ya ƙanƙame addini, ya ƙi daɗawa, ya ƙi ragewa, ya ƙi canzawa. To nan fa ya sha daga nan. Sai ce da runduna farko masu makamai, da runduna na biyu masu baki, a tafi a koma a taimaki ambush, yan ambush ɗin martaba na uku. Alaƙabatul salisa wa hiya aqabatul kaba'ir. Sai ce ai to malamai musulunci ma sun ce mai babban laifi ba kafiri ne ba. Ai alhamdulillah kai musulmi ba abun da kake yi sai zunubi kaza kawai da kake yi. Shi kuma zunubi da kaza bai kai kafirci ba, babban laifi ne daidai. Kaga nan kaba'ir a nan ne za ga mutum ya kasa tuba daga ƙarya, ya san ƙarya ba kyau ya kasa tuba. Cin naman mutane ya san ba kyau amma ya kasa bari. Zagin malamai ko zagin 'yan siyasa ko zagin mutanen gari ko zagin kaga ya zage a kai na cin naman mutane. In an ce bare ce ai shi tunda dai baya sata, baya zina, baya luwaɗi, baya macaca, ai wannan da sauƙi. Ya koma tsaye gumi, hasada, girman kai da ba da sai tarkata mutum ana ce yanzu tun da dai bai yi bidi'a ba, shi yana nan akan sunnarsa. Kuma ga hadisai barkatai, mutumin duk da ije lahira baya shirka aljanna zai je, to shi baya shirka, dan haka aljanna za shi. Wanda wa'annan kaba'ira an suka taru ko sukan haifar da har shirka, har shaidan mugun. Kaga hanya ta biyu ba ta kama da ta farko ba, hanya ta uku ba ta kama da ta biyu ba ta kama da ta uku ba. Haka za ka ga ba Yahuda in ya shiryo mugunta ta wuri kaza, Zai canza mata fasali da kamar shi shigo da wani wurin. Amma in ka duba abu ɗaya ke so ya cimma, shine dakatar da addini. Fa in zafira bihi, in ya kama shi ta nan ina kaba'ira fiha zayyana halahu, sai ya ƙawata ta. Wa hassanaha fi ainihi wa sawwafahu bihi. Idan ga ce insha Allah ai mutum sai ya tuba. A sai mutum ai ya tuba. Kaga mutum ya zo ƙarshe bayan abun nan kafin dai mutu, Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka ba mu ikon tuba. Ai mun san abun da muke ba mai kyau ba ne ba. Ina nan zai tuba yau, zai tuba gobe, har ya mutu a haka. Shaitan sai tafi. Dai shi bai iya kabara ba. Wa fata lahu babal irja'i, sai ba ka masa babar Allah gafurur rahim. Da ka sai shiga, ai tunda dai ba abun nan ba, ai sako bai cutarwa, kafirci ke cutarwa, shi ko ba kafiri ne ba. Fa in qata hadhihi al-aqaba, in mutun ya rufe ido yaki Allah ya ka masa agaji, ya tsallake wannan dandalin ko wannan dajin, wannan dabar, bi ismatin min Allah, da katanga daga Allah, aw bi taubatin nasuhin tunjihi, ko ya samu wani tuba ya shiga ciki, ya irin wata tuba Allah ya tsallakar da shi, talabahu. Yanzu ba fada yayi tsanani, da haka zai neme shi a gida na huɗu. Rundunan farko da ta biyu da ta uku duk za a zo a haɗe a kansa a gida na huɗu. Za ku iya tsallakewa nan?
Wannan jerin kenan.
Eh?
A wannan jerin da aka jera su, bidiya ta fi kaba'ira kenan laifi.
Eh. Tana gaba da kaba'ira. Ai mai kaba'ira ya san shi kuskure yake. Kai tsaye baka cewa mai kaba'ira kafir, shi ko dan bidaya ya ce abinda Allah bai ce ba addini ne. Ai kaga nashi kafirci ne kororo. Karara. Wa ike magana? Bidi'a na gaban kaba'ira. Don mai kaba'ira mai bidi'a yana kira ku zo ai kaza. Wanda bai yi kaza ba kafiri ne ma yake cewa. Wa zai haɗa su? Yanzu ana can obstacle na huɗu, inda daba ta huɗu, inda ya kafa daban. Wahiya aqabatul kabsaga'iri, ita ce dabar ƙananan laifuka. To nan ma fa in ya tsaya yanzu duk an ajiye makamai, tunda dai gaskiya mutum baya manyan laifuka, ai mai ƙaramin laifi dan aljanna ne. Sallah tana kankare su. Kaga daga sallah zuwa sallah, yanzu daga sallar ishan nan in aka yi ta asubahi, zunubin da ke tsakanin an goge shi. Daga sallar asubahi zuwa azhar, zunubin da ya gudana an goge shi. Daga ramadana zuwa ramadana ana kankare ƙananan laifuka in an bar manya-manyan laifuka. Ai kai ko yanzu kana sa ran aljanna. Kaza sai ibita nan sagayar fakana lahu minha bil qafazani, yana da ainihin kamu guda biyu, ma'ana hari farmaki biyu a wurin, yakan dirawa mutum ta hanya biyu. Qala ma alayka idza tanafta al-kaba'ira ma gashita min al-lamami, fama alayka ba komai akanka ma gashita min al-lamami, abunda ka aikata na kananu kananu laifuka, idza tanafta al-kaba'ira. Kaga wannan farmaki ne ko? Farmaki ne ce ra'ayi to ba komai in ka ba ka da komai in ka aikata ƙananan laifuka har dai ka bar manyan laifuka. Kaga ɗaya kenan. Au ko ya ce ma alimta bi annaha tukaffaru bi ijtinabi ba da bi ainihin au ma alimta bi annaha tukaffaru kuma amilta ma alimta abunda duk ka aikata ka san bi annaha tukaffaru min bil kaba'iri wa bil hasanati.
Ya ce a wa ma
Aw ma alimta, eh gaskiya shine ma daidai. Aw ma ana fasara shi da au ya burkuce mi. Aw ma alimta, shin baka sani ba? Ai kaga zaka ce na sani. Bi annaha tukaffaru bi ijtinabil kaba'ir, ana kankare su waɗannan ƙananun laifukan da barin manyan laifuka. Wa bil hasanati, ana kankare su da kyawawan ayyuka. Al hasanatu tuzhibna sayyi'ati.
Ai kaga sai mutum ya natsu, sai kaga ina sabawa Allah da niyya, baya ma nadama, baya ma ɗaukar laifi ne. Wala yazalu, shaiɗan ba zai gushe ba a wannan matakin, yuhawwinu alaihi amraha, yana sauƙaƙa masa lamarin ƙananan laifuka. Hatta yusirra alaiha, har ya kai martaban ya doge. Yana dogewa shikenan sun zama manyan laifuka. Fa yakunu murtakibul kabirati khaifu alwajilu nadimu, sai ya zama mai aikata manyan laifuka cikin tsoro da firgici da nadama ahsanu halan min. Kaga ana kai martaban ƙananan laifuka sun fi muni daga babban laifi. Kamar yadda ba da ya fara cewa to kenan bidiya ta fi kaza, to a nan ma ƙananan laifuka suka fi bidiya manyan laifuka haɗari. Da dama duk mai babban laifi yana kallon sa zunubi ne, yana nadama. Amma mai ƙaramin laifi yana aikata ƙaramin laifi, in ma an masa magana ce to sai me? Babban laifi ne ko ƙarami ne? Sallah ma na kankare su, hasanatu na kankare su. Kaga wannan ya kai martaban dogewa ya fi mai babban laifi. Fa innal israra ala dhanbi aqabahu min. Dogewa akan zunubi ya fi muni daga manyan laifuka ana tuba. Wala kabirata ma'a taubati. Ai babu babban laifi har in an yi ana tuba. Wal istighfar. Wala sagirata, babu ƙaramin laifi ma'al israri har ana yin sa kullum kullum, ya tashi daga ƙarami ya koma babba. Wa kada qala, ka duba inda ya shigo wa mutane ta hanyar ƙaramin laifi ya mayar da shi ta, kuma abun da ke so ya cimma ɗaya ne kawai, kamar musulunci. Ka ƙi bari da kafirci, ka ƙi bari ta hanyar bidiya, ka ƙi bari musulunci ta hanyar manyan laifuka, ka ƙi bari ta hanyar ƙananu, to ta hanyar ƙananun laifuka bari zai shigar da kai, mai da kai kuma ci nasara. Mutum nawa suka rushe a nan? Ba su da iyaka. Mata nawa suka rushe a nan? Suna da dama. Annabi na ce maka iyyakum wa muhaqqaratiz zunub. Jama'a, ko kiyayi raina laifuka, ko kiyayi laifukan da ake rainawa. Thumma daraba lidhalika masalan, daga nan ya kawo wani babban misali bi qaumin nazalu bi falati, sun sauka a sahara min al-ardi. Fa'awazahum al-hatab, suka nemi icen girki babu, saharan yau take. Waja'ala yaji'u hadha bi'udin, mutum ya fita ya yawo ya yawo da kyar ya samu sanda ɗaya kawo. Wa hadha bi'udin, wancan ya fita ya dawo da shi, hatta jama'u hataban kathiran. Kamar yanzu yawan nan namu aka ce kowa ya zo da ice ɗaya, ai sai ya dafa mana abinci ya saura, sai ya saura. Fa'auqaduhu naran, suka kunna shi wuta, wa andaju khubzahum, suka gyara wainansu ko gurasansu. Fakadhalika sha'anu muhaqqarati dhunubi. Mutum ya aikata wannan bai damu ba, an tara, ya aikata wancan an lissafta, sai ya aune zunubansa sun isa kona shi. Tajtami'u alal abdi wa yastahinu bi sha'niha, ya raina lamarin su hatta tuhlika. To idan ya sha daga nan ina ƙananan laifuka, wanda kuma tsallakewa ta ƙananan laifukan nan sai dai wanda Allah ya tsare. To yanzu fa yaƙi ya fara muni, yanzu ana kada fa ya sha, kuma kowa sai ya bi ta nan. Na ɗauko ta nan, kai ma kuma kana nan a ta nan ɗin. Wanda za mu haifa ma ka wake magana.
A wannan matakin ne ɗan labaran zai ce a nan ne ɗan labaran zai.
Eh? Eh, wancan na ƙananan laifukan zai iya zama haka, amma wancan zai iya zama ma manyan laifuka. Eh. Al-aqabatul khamisa Ainihin wurin kwanton ɓauna na biyar, daba ta biyar, kafin mutum ya je kai ga Allah. Wahiya aqabatul mubahati. Kai aktaruhu min al-sagairi. Tunda mubah ce ainihin ya son yaya, mata, tufafi, haram ne ba haram ba ne ba, menene, to ta nan zai bi. In ka ce ba haram ba ne ba, sai kayan riga mai kyau, a ina za ka samu kuɗin riga mai kyau? Idan ka ce cin abinci mai daɗi ba haram ba ne ba, gaskiya ne in Allah ya baka halal, to amma ina za ka tattara kuɗin da za ka yi wannan wadatar? Kana neman mota mai tsada, haram ce halal ne, to ina za ka samu kuɗin sayanta? Ƙarshe sai an haɗa da kamuya muya. Kaga a ruwan sanyi ya mayar da kai kaba'ira. A ruwan sanyi. Allati la haraja ala fa'iliha, babu laifi akan mai yanta. Fashagalahu biha anil istighfari, ya shagalantar da shi daga tara lada min at-ta'ati. Wa anil ijtihadi fi tazawudi, da ijtihadin yin guzuri, sai ya zama guzurinsa na duniya ne lima adihi. Komai ya samu gida. Ana son a yi gida mai tsada, amma an manta kabari ne wurin kwana. Gida mai tsada haram ne ce, amma ba haram ba ne ba, amma can za ka bar shi a duniya. A kullum aka ce attajiri ya mutu akwai wa'azi. Ko a ce maka wani babban ma'aikaci ya mutu. An yi ritaya, an tara kuɗi, an gyara gida, an tara ‘ya'ya, an ɗoɗɗora yara a mukamai daban-daban, ta ko'ina rutun ake samu. Ko ina kawowa ake, a ce maka ya mutu, ka kalli kwakwa-kwakwan gidan shi, ka kalli inda yake mitin, ka kalli inda yake an ɗauke shi yarab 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 yarab. An tafi ana kukan ƙarya, amma ana kukan. An haƙa rami, abokai sun haɗu, inda iyaye sun haɗu, malamansa sun haɗu, ba abin da za a yi masa sai dai a haƙa rami da lufafa da turare a sashi a ciki. Kaga gidan nan an tafi an bashi, ina ma da lahira ya kai gidan nan. Ina ma da lahira ya kai wannan gidan nashi da ya kankara. Aka ce maka ya je gari kaza ya kankara masallaci. Ko kamar su biyar su haɗu su mayar da masallacin gari babban masallaci na sosai. Inda zai iya tare jama'a a fafe ƙasa a sai gidajen maƙwata. Ka shiga lahira, can za ka je ka tadda wannan gida kuɗinka da ka kashe a can. Amma duk ka kashe su a nan. Ka tarkata, an ka tarawa kanka a ganinka, ashe ‘ya'ya ka tarawa. Matakka nan za ta yi aure ta sa a gidan, in aka ba ta wannan gadon gidan. Sai dai inda ‘yan uwa, in kana da ‘yan uwa ƙarfafa su ƙi ba ta gado daga gidan. Su san yadda za a yi, tunda ana ba ta wannan gidan, za ta je ta ɗauko saurayinta, ta yi aure da shi, halal ne, zai mu je ga gida mai zaman mu. Kaga mutum ya mutu bai kai ba ta gama ta kaba ba, ta ɗauko motar da baka hawa. Tana ɗauko saurayinta a ciki, kuma da dukiyar kai kana can ƙasa. Wannan kaga shaɗan yi ma haka. Duk inda aka ce ana addinin Allah sai dai ka fincina. Na ɗan fincina ana, na ɗan fincina a can. Asalin kuɗi ka jirgi ashe kuɗin mijinta kake tarawa. Dole ta yi aure. Kai kuma ko oho kana can in dukiya haram ne ana maka hisabinta. Wani na cin gajiyar ta nan. Kawai da dama in ka duba abokan kowa da ya mutu, yau ga gidansa matarsa ta auri wani suna kwana a ciki. Ɗakinsa wanda da suke kwana tare ta ɗauko mijinta ta kawo cikin su ci gaba da zama. Kai kuma kana can ko oho. Wanda ko istighfari in ba sa ba ta yi ma kai ko ta yi ma istighfari ai ba dai haram ne ba, amma dai ba da ni.
Wannan ya faru akan ka. Wa anil ijtihadi, wannan mubahatu sukan hana mutum ƙoƙari fi tazawwudi li ma'adihi. Thumma tami'a fihi, daga nan shaitan sai ya neme shi an yastadrijahu, ya ja shi sannu sannu ya gangarar da shi minha ila tarki sunan, zuwa barin sunnoni. Yanzu nan ba za ga mutum yana son alharini ba. Ko dubi kissan nan, duk da dai a wasiyan sallah aka yi ta. Yadda yawan gwamnatin Banu Umayya ya'yan sarakunan nan ya ja su sannu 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 har suka koma su ne alharini, su ne shan giya, su ne neman mata, su ne kaza, su ne ta'asa, su ne kama karya, su ne rushe-rushe. Shi kenan kuwa ƙarshe Allah ya rusa su. Thumma fi tarki sunani, daga barin sunna ila tarkil wajibati, suka koma barin wajibi. Ka duba a ruwan sanyi. Wa aqallu ma yunalu minhu, ƙarancin abun da shaitan ɗin nan zai masa, tafawituhul arbaha, ya tafi masa da riba. Ba ana hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin ali tu'minuna kaza wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum. Ah, huwa yujahidu fi mubahatihi. Wal makasib al azima, da kayan ayyuka masu girma. Wal manazil al aliya, da samu manya-manyan gidajen lahira. Walau Arafa sa'ira, inda ya san farashi, lama fawwata ala nafsihi shay'a, da bai yi wa kansa asara ba, ya tsaya yana ta gina duniya. Min alqurabati. Walakinahu jahilun bis-sa'iri, bai san farashin can ba. Fa inna ja min hadhihi al-aqaba, idan mutum ya tsallake wannan wurin dandalin, wannan obstacle din, wannan makwantan wurin kwantan ɓaunan, bi basiratin tamma. A yanzu faɗa yayi muni. Mutum ya tsallake, kuma mutum fa ba zai taɓa zuwa aljanna nan ba sai ya tsallake wa'annan, sai ya tsallake ta kansu. Wa nurin hadin wa ma'rifatun bi qadri ta'ati, ya san martaban da'a, wal istikthari minha wa qillatil maqami alal maina'i, da ƙarancin tsayawa a tasha. Wa khatarit tijara, ya san hatsarin kasuwanci. Wa karamil mushtari, shi ko mai sanye masa karamci Allah. Wa qadri ma yu'awwadu bihi tujjaru, da abin da ake sakawa wa'annan yan fatocin lahiran. Fa bakhila bi awqatihi, don haka ya ƙi yadda ba da lokacinsa ya tafi a banza. Ya ƙi yanzu in baka mai dankali ba a duniya, ai mubahi ne kai wanki. Idan kana da riga 10 da wando 10, ka wanke su gaba ɗaya, kafin ka goge su, ina jin da wankin da gugan zaka kashe awa ɗaya. Haka ne? Eh? Wani na magana a ciki. Ya wuce awa ɗaya. To kai minti 30 ya tafi a banza a duniya. Wanda da riga ɗaya ne ka matse. Hularka ka wanke a bayi ka matse, rigar ma ka wanke ka matse. Wata ran ka wanke wandon, wata ran ka wanke fantin. Shikenan kullum za ganka fes, lokacin ka bai tafi a banza ba. To amma riga 10 sai ka sun ce kamar yadda suka ce ya fi awa ɗaya, sai ka kai awa 2. Kuma rigunan mu ma sun wuce 10. Talaka sai ka same shi da riga da wando ta sama 30. Ga hula. Ina ga da wankin takalmi ma ko. Duka wannan me? Haram ne? Mubahi ne. Amma fa me? An yi asarar lokaci. To mutum ya ce gayi ba zan yi asarar lokaci na ba. Yau ku duba saboda tattalin fa duniya, kula da lokacin neman duniya, wani arna ya daina gyara fuska. Ya daina yi, ya gwammace ya bar gemunsa. Ya fuskanci a wurin gyaran gemun nan yana asarar mintuna, don haka ya daina gyaran fuska ya bar gemu. Shi ba suna yi ba, ya ga wahala ake yi. Don kada ya asara saboda neman duniya. Ka ga wa ya fi cancanta da wannan? Mai neman lahira. Ana kawo misalin san mutum je karatun tattalin arziki. Ana kawo wannan. Wa dhanna bi anfasihi, yayi rowan numfashinsa an tazhaba fi ghairi ribhi, su tafi bari ba. Talabahu al'adu.
To idan wannan ya faskara gaba ɗaya, to shugaban yaƙi sai ya neme shi a magama makwanta ta shidda. Amma fa ka san wannan makwanta ta shida, tunda mutum ya kusa sha. Ya kusa sha. Sun ce idan aski ya fi wahala ya zo goshi, tunda a lokacin kowa ina nema, kai kana son ka tsallake shi, ina ga in ka wuce nan ainihin ya yi asara. Duk kuɗin da ya kashe, duk lokacin da ya rushe, duk abin da ya ce ka sha, kai ma ba za ka sha ba. Sai ya neme shi al'aqaba as-sadisa. Wa hiya aqabatul a'mali al-marjuha al-mafdula min at-ta'ati. Sune ayyuka wanda suke a wajen tashan wannan ayyukan da aka fi daga bin mutum. Kullum sai ya kama koma baya ya bar mai amfani. Ya ma zan kawo wannan ne ya yi min yawa a cikin zuciyata. Sai ku taimaka min ku ga wanda ga abin da ifi, sai ka ɗauki wanda aka fi. Eh? Ban je ba? Shekare shekare, ai ka sake buga shi abun nan. A fili.
Kamar mutum yana jarabawa, ga jarabawa da ya shiga mai ga ya amsa tana da maki 10, ga kuma jarabawa mai ƙwara ɗaya, sai bar mai maki 10 nan ya taimaka.
Ita yi mai har lokaci ya kare bai san wancan ƙananu ƙananun ba. Zai zuwa haka, zai iya zama wannan kuma sai balance. Yanzu misalin a ce maka a
Ga wannan
cin abin
ga sharan masallaci, ga wani kuma sai ya ɗauki Ƙur'ani ya
ya ci gaba da gaga ana sharan masallaci muta'addiya, sai ya zauna ya da ƙasira alaihi. Har yanzu ba mu samu misali mai duka ba. Eh?
Wani zai ɗauki minti 10, wancan minti 30.
Eh, shi ma wannan ya yi lango da yawa. Ga ayyuka nan barkatai yanzu ba gani mu aisa misalin a ce maka yawwa Allah kawo mu wani. Ga gida an sa shi a kasuwa, maimakon ku haɗa kuɗi ku sai gidan a buɗe masallacin, sai ga wani ya ba da shawara a sai fankoki, akwai zafi yanzu ko? To kuma shi zai samu ku tayil a ciki. Me ya kamata a yi a nan? Ga gidan da kuke sallah, kuna da garejin wani, kuna sallah a wannan gareji, ko kuna da floti ɗaya, kuna sallah a wannan floti ɗaya, sai ga flotin gaba, gidan da ke gaba an sa shi a kasuwa. Yanzu ku haɗa kuɗi ku sai gidan da ke gaba, ko a yi muku fentin masallaci shi ya fi. A sai gidan da ke gaba, tunda wannan masallaci naku ya kamata a rusa shi, a ƙara faɗinsa, tunda kuna sallah a kan titi. Kaga ce a'a, wannan zai mana fenti, kuma zai wace kuɗin fentin nan da Allah ka kawo su, to kafet. A ce kuɗin kafet ɗin ma ba su. Rannan muna maganan ainihin da masu kafet cewar yanzu kaga kafet ɗin masallacin nan aƙalla wajen miliyan 10 sha nawa, gashi dai ya faɗi a bakinsa. A yanzu kafet ɗin da zai rufe mana masallacin nan zai kai miliyan 15. To yanzu misalin da a sa mana wannan kafet, da a sai mana gida ɗaya daga cikin wa'annan gidajen, wane zai fi? A haɗo da fenti ma, wani ce to zai masallacin fenti, wani ce a'a zai sa a sama akwai tayar, ba kuma sani ba, babu. Kaga da za a haɗa ce to zai sa kafet ɗin nan da kafet ɗin sama da wancan kafet ɗin na wancan sama, amma tun da ba tayar bari fara yin tayar ya yi menene, sai ka ji muna ce masa Allah saka da alheri. Amma ya sayi mana gida ɗaya daga gidajen nan ya fi wannan. Ku duba yadda muka yi ni. Wuri ya yi kaɗan. Jama'a sun cika, mutane ma ba su da wuri balle wurin motoci. Mutanen da za su yi sallan ba su da wuri. To yaya wurin motoci? Wanda ya kamata akwai wurin motoci.
Ashe kenan a yanzu da a ce a sa mana sabon kafet miliyan 15, miliyan 15, miliyan 15, 45. To in za a sa tile, ina ga shi ma sai ya kusa cin miliyan 15 ɗin. A samu wata 15, wata 15 akan tile. A haɗa. 90. Ai guda biyu nawa na ce? Eh. 75. To yanzu in ya fara sai mana wannan gidaje, ce ba komai, gidan da bai fi miliyan 20 ba ma ba a ce maka ga miliyan 40. Don ka damu, ga miliyan 40, fita ka je ka samu. Ga miliyan 40. Inda ya sai gida biyu, mu ma sauran ya mu ce a to mu ma za mu sai sauran. Mu samu wannan kafin a ce ya fi mutum ya zo ya samu na wannan. To kaga sai mu zauna yanzu muna ta fama kafet ɗin nan, har muna godewa ya yi ƙoƙari shi kaɗai ya fenti. Nam ya yi ƙoƙari, amma mu ba mu saboda shi ɗan ne ya samu ka ɗauki wancan. Ga faɗi ga ainihin afdalu. Ba mu ɗauki ba fadulu ba. Ina gana misali ma ya isa. Eh? A duk inda muke da masallaci, badalan mu zauna muna kashe kuɗi akan kwata, ana sa kankare, ana sa wane ne, a ɗora tayil, mu datse wani abu akan hanya, a tsallaka a sai mana gidan da ke kusa, mu haɗa, in ma kuɗin ka ba za su kai ba, kawo su mu ma mu sa namu. Mu ta daure mu yi wanda ifi. To shi ɗa sai ce, to ai yanzu kaga manyan mutane na zuwa sun saba sai da AC, sai sun ga shimfiɗa mai kyau, sannan za su je su tafi abunsu. Wanda ‘ya'yanmu za su gada, jikoki su zo su gada, ya fi wanda za mu zauna muna ta fama da shi mu yanzu nan. Su ma ya kan zace kai, mu tsofaffi sun yi tunani da zama a kai wannan abun da. Gashi yanzu muna cin gajiyar abu. Wa hiya aqabatul a'mali almarjuha, martaban ayyukan da aka fi, almafadulati min at-ta'ati, fa amarahu biha, sai ya sashi duk abun da zai yi, fenti, an shafe shafe, kyale kyale. Da yake ma yanzu abun yanzu sai kaga an ɗauko daga ƙasar waje fa wanda zai zo ya rubutu, ya bi masallaci ya zane shi da ayatul kursi. Wannan mai zanen ƙarshen ta kuɗin ɗauko shi da kuɗin menene ɗinsa sai ya gina wani masallaci. Kuma ƙarshen ta wani ɗan tsuku ne, wani ɗan bente ne masallacin. A narkar da kuɗi a wurin ɗin, badalan aiwa ga jama'a muna da su a gari ba adadi. Kuma masu tunanin addini ga sunan tasowa ake, ƙara ganewa ake, badalan a tana da wuraren addini sai a ƙare a ƙyale-ƙyale. Wa hassanaha fi ainihi. In Hausa ne sai mu yi irin Hausan mu, mutum ya tafi ina bin balon-balon, ba komai ciki, wuni na bin shi. Wa zayyanaha lahu wa arahu ma fiha, inuna masa abun da ke ciki min al-fadli war ribhi. Liyashghilahu, don ya ɗauke masa hankali biha, amma huwa afdalu minha. Wa a'azamu kasaban, abunda ifi samu, wa ribhan, li'annahu lamma ajiza, da ya kasa an taksirihi, taɓar da shi asala thawabi, tami'a fi taksirihi, sai ya nemi sashi asara kamalahu, alal aqalli shaytan ko ɗan kaɗan ya samu, wa fadlahu wa darajatihi al-aliya, fa shagalahu bil mafduli, sai ya ɗauke masa hankali da koma baya anil fadili, wa bil marjuhi anir rajihi. Kuma kun san wannan, inda za ku lura muna cikin wannan da dama da dama, badalan a mana fenti, a ƙara mana fili, ba mu da filaye. Wa bil mahabubi lillahi, abunda Allah ya fi so, anil ahabbi lil ilaihi, wa bil maradi anil arda lahu. Walakin aina ashabu hadhihi al aqaba? Su wa'inda yanzu wanda suka fi na, ai ina ganin kusan in kun fahimci da matsalan mu uzamin mu a nan ke ke mana tarihi. Haka ne? Ku duba ku gani. Mu uzamin mu mukan lalace akan wannan wanda ka fi ai ta kyale-kyale.
Ai kaga tunanin mutanen baya ba haka yake ba, ka dubi tunanin Sardauna. Ba za mu yi maganan polytechnic lungu-lungu ne, ka dubi da aka tashi ɗiban ABU daga Zaria zuwa Funtuwa. Kasa wannan ya fi ƙarfin shaɗan. Ya take shaɗan, yana da malaman da suka wace daga nan tunda dai ‘ya'yansa jikokinsa a arewa na da yawa, ya ce to shi kenan yanzu ku ɗiba daga nan zuwa Funtuwa. Gaba ɗaya dajin nan yamma ɗin nan na jami'a ce. Don haka ɗan arewa bai da buƙatar zuwa wani gari neman ilimi. Ba mu da buƙatar Malaysia in ban da ba don muna da matattu ba. Ba mu da buƙatar ina ne ake zuwa inda maganin asibiti a yanzu? Ha? India? India ma? Ita tafi ko ina. To yanzu me za mu je mu yi a India ga shika? Me babu a shika? Sai ku ce na gini ba abun da babu. Amma kuma kayan aiki babu komai. Ko likitan shika, ranar wani likita ce, malam jina za ni Indiya, a tallaba min yadda zan je Indiya, a ce ai bin wannan aiki. Ce kai to a shikan ku ba ku da ya ce malam ba kayan aiki. Mu za mu yi aikin amma ba kayan aiki, canza ne. Likitan wurin yana neman za a masa aiki, tafi Indiya ya masa aiki. Amma saboda mutuwar shugabanni sai dai gini, in ka je gini sai dai masu gadi, kowace kwana akwai masu gadi, masu karɓan albashi. Amma a ciki wala komai. Saboda shaiɗan ya yi haka, an lalatar da mutane da mafadulu. Ƙarshenta in za a yi mitin, abincin da za a ci a wurin mitin ɗin nan bai haifar da abin da za a samu a sakamakon mitin ɗin. Kuɗin da za a kashe da kuɗin kwanan daji da kuɗin wacce tsiya da kuɗin menene da kuɗin menene in an tara sai ka ga ya fi abin da tattaunawa za ta haifa. Fahimul afradu fil alami. Nan masu wannan ɗaukan fiyayye su bar wanda aka fi yau a duniya ‘yan kaɗan ne, in ma a duniya mu dai a Najeriya kaɗan ne. Kullum wanda aka fi ake ɗauka, mafadulu. Wal aktharuna kada zafira bihim, majority an kama su fil aqabatil ula, an kama su a wancan obstacle na farko, mafi yawan mutane an kama su a can. Fa inna fil a'mali wal Aqaba wal aqwali sayyidan wa masudan. A wajen ayyuka da maganganu shugabanni da wanda ake shugabanta na ciki, ra'isan jagora wa mar'usan da wanda ke duk sun shiga ciki wajen ɓangaren ayyuka, wa zirwatan wa madunaha, kama fil hadisi sayyidul istighfari an yaqula al abdu allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, kama marra al hadith. Wa fil hadith al akhar ya zo a wani hadisi al jihadu zirwatu sanamil amri. Jihadi tsayawa a kare ƙasa, a kare addini, a kare zuriya shine ƙololuwan al'amari. Ayyuka na ayyuka ne, amma wasu sun fi wasu. Tsayawa waɗanda suka tsaya masu kare ƙasan da kare addinin ƙasan da kare jama'an ƙasan da kare tsarin musulunci, wannan aikinsu ya fi dukkan ayyuka. Zirwatu sana. Wala ya qata hadhihi al-aqaba, ba mai tsallake wannan aqaban dabar illa ahlul basairi, sai dai masu fasaha na gaske, wasu wanda da gaske suke, min ulil ilmi as-sa'irina ala jadati tawfiqi, masu tafiya da datarwan Allah. Kada nazalu al-a'mala manazilaha, sun aje ayyuka a matsayinsu, wa a'atu kulli dhi haqqin haqqahu. Fa idza naja, idan mutum ya tsallake wannan na shida, to kun san sai wurin faɗan ƙarshe. Don haka kafin nan kan an sauke mutane, ‘yan tsiraru ne a hanyar zuwa Allah suke kawo nan. Lam yabqa hunaka aqabatun yatlubuhu al-adu, wanda maki zai neme shi alaiha siwa wahida, yanzu saura ɗaya. La budda lahu minha. Walau naja minha, da zai sha daga gare ta ahadun, la naja minha rasulullahi.
Wannan ba mai sha daga nan, nan shaiɗan ya haɗa duniya ta kawo bara, hawa ta shigo, nafsu ta zage damtse, dukkan sauran shaiɗanu an haɗu. Ba mai tsira daga wannan na ƙarshe har annabawa, inda akwai mai tsira da annabi ya tsira. Siwa ko walau naja minha ahadu la naja minha rasulullahi wa anbiya'u wa akramal khalqi alaihi. Wannan na gaban nan shine akhtar. Wai wanne ne ina ku ruwaito min nan, eh, faɗi maganan kawai. Na'am. A Aqaba sadisa ko sadisa wanda muka gama. Eh? Da aka ce hiya aqabatul a'mali ko? Ita ce? Shine tannaƙin ayyuka almarjuha. Sannan yake tare mutane ayyukan da aka fi. Ba shine mutum maimakon a sai fuloti a ƙara sai a yi fenti. Kaga fenti waye? Marjo ko fuloti fa raje al-mafadulati min ta'ati na ayyukan da'a. Ayyukan da'a kuma ga su nan barkatai, illa mun buga misali na ayyuka hissiyai. Fa amarahu biha, sai ya sa mutane al'amalul marjuha. Kuna bukatan masallacin ku ya faɗaɗa, jama'a suna sallah a waje, badalan a yi tunanin inda za a rusa masallaci a ɗora a sake ɗiban wurin yadda ya cancanta, sai a ƙare neman fenti. A ƙare ko jan, ai ba kai martaban jan ba, ba kai martaba ce janareto ba. Tun daga wannan aiki a gaba, me yake da janareto? Kowa ya shigo haka ya sallah. Ya fito? Alhamdulillah. Eh? Aha.
Kuma kashe kuɗi zuwa umara wai.
Eh, ina ciki. Kashe kuɗi zuwa umra har hajji. Har hajjin maimakon mutum ya biya wa wasu hajji. Akwai wanda a zamanin da ya ce duk nan ya biya mana hajji. Maimakon a biya mana hajji, ai muna da bukatan asibitin, misali in mutum biya mutum 10 hajji, miliyan nawa? Wajen 20. Tunda miliyan 2 ne da 600 ko kila ma ƙaramar kujera. To kuɗi dai sun ta sama 30. To yanzu misalin da kashe kuɗi 30,000 ɗin, ka taɓa zuwa aikin hajji, wanda bai taɓa zuwa bai je aikin hajji, wanda bai taɓa umra ba je iyo umra, amma wanda ya taɓa zuwa maimakon ai musu haka, mutum yi wannan mafadul ne, wanda a tara su a yi mana asibiti. A samu ma'aikata, a samu tsayayyun da ko kai aiki ko ka bari. Yau gashi da an yi ƙazamin accident sai a ce sanjare. Ko an kawo nan sai dai a yi ta ‘yan hotuna a tafi 44, a tafi menene. Su kuma ƙarshen ta can ɗin ma inda za ka je sai a zo a raɗa muku kunga kuna son ɗan uwanku ku tafi sanjare. Can ake da likitoci. Yana tuna kissan ɗan uwanmu nan maciji ciji ɗan uwansu a daji. Suka ɗauko suka zo asibitin gari kemis, aka ce ina macijin, ina za mu kawo macijin. Suka ruga suka ce kun ga ku tafi 44. Aka juya aka je 44. Su ma 44 abin da suka ce ina macijin. Wata kirista ta zaga ce kai kuna son ɗan uwanku kai mutu da wuri, ya kusa mutuwa, ku tafi sanjari. Ka duba daga 44 ana zuwa su wannan wafi shahidu abin nan kuna son kira shi a nan wanda suka je abu ya faru. Suna zuwa sanjar ɗin nan man da za ka ce kai kaza za ku ji. Suka ce ayi aiki gashi. Banda suka ɗebo wasu allurai suka ba su nemi macijin ba su. Da suka danna masa suka sake danna masa ko sai iyaya sai iyaya sai ga mutum ya mirmire. Yana ba shi abinci. To wannan abun ba ma iya yin sa. Likitocin da ke can mafi yawancin su namu ne.
Mafi yawancin su namu ne, ba wanda ba su ɗauka yi musu aiki. In dai ka iya ce ka zo za a biya ka. Amma ka san inda kake. Dan ma ya kai misalin a ce mu ma mun yi irin wannan asibiti, mu ce in ka zo duk inda ka je ce asibitin Annabi Muhammadu. Kowa in zai yi aiki, yi aiki, likita ya aiki a matsayin yana hidima a asibitin Annabi Muhammadu, ko da za a baka wani abu, wannan abun da za ka tsaya ka yi aiki bil haƙƙi, ka yi na kuɗin ka, ka yi ƙari. Tun da gida kuɗin suka dawo. In ma yanzu ba a dan Allah, wata ran za a yi dan Allah. Allah zai kawo masu zuciyar da za su yi dan Allah. Amma a gina mana. Kaga nan ya sake fita mafadilu, ya kamata a lura da mafadilu akan mafadulu. Kullum umra, kullum hajji. Ka je kana so ka koma, da za a tara wannan kuɗin ɗin, da mun tare wata ƙofan da za mu amfana, mu samu inda za mu dinga mutuwa ana mana kalmar shahada. Alhaji la ilaha illallah Muhammadu Rasul subhana, ai ciwon kana da sauƙi. Allah ya taimake ka, ai kaga akwai kaza, ai kaga akwai kaza. Ka yi sallar la'asar? Sai ban yi la'asar ba. Saboda ce ai saboda jikinka kakka taɓa ruwa. Ko ka masa ƙasa ya yi taimama. In yi sallah ya gama, likita ya zo ya dafa jikinsa ce ai kaga jikin ya ɗan yi sanyi. Kai ambaton Allah ba dama ne. Yanzu kaga jikin ka ba wanda zai nuna shi ba addini ba. A nan likita ina wa'azin da mai limamin juma'a bai yi irin wa'azin. Tunda ana jin maganar likita sama da yadda ake jin maganar kowa. To Allah ya kamata kana ku kiyamul laili, inda kana kiyamul laili zai maka sauƙi. Maimakon yanzu ga idon ka yayi kuri, yi kiyamul laili, yi kaza, yi kaza. Ko da baka iya karanta wata sura ba, dinga maimaita sura guda ɗaya. To a ce muna da irin wa'annan. Ko an ne ka ɗauko ka ce ga abun da zai dinga muku, dole dinga mai ce tun da aikin kuɗi ne. Alhaji ka yi sallar isha kuwa, wanda za ka ga nan dai suna neman kuɗi yadda suka iya nuna ma ga abun da ya kamata, ba na ka ɗauko ta aniya ba, ita irin nanin nan ita ke wa yara alwala, ta jera su a sahu, ta fi musulman iyawa. Ko wannan magana mu je na ƙarshen can wanda annabawa ma ba su tsira daga gare shi ba, al'aqabatu sabi'a. Kusan duk wani mai da'awa, duk wani shugaba, duk wani menene sai ya ji shi a cikin nan. Wayya aqabatu tasliti jundihi. Na so in lissafta wancan, to kun yi tambayoyin da har na manta. Sallaɗo masa rundunansa alaihi bi anwa'il adha. Wato idan ya bi ta farko yana neman ka zama mai, ya zama mai kafiri, ya gagara. Na biyu ta gagara, mutum ya tsallake kaba'ira suka gagara, mutum ya sha saga'ir, nan ma ya tsallake mubahatu ya haye. Sai mai mubahatu, mai fudulu, fudulu nan ma ya tsallake, to ba abin da ya rage sai ya sa masa bakin jini. Sai dai bi duk wani mugu bai kwanansa a dinga ce mutashaddidai ne, ai ma komai kafirci ne a wurinsu, ai sun ce ma kaza kaza ne, yau in za ka shiga masallacin su ma sai sun maka bulala kaza tukuna, ai an ce in an gama ci kaza kaza ake mata, a sallar maka abin da baka yi ba, abin da baka san shi ba, duka ce kai kake yi. Sai ka dinga jin magana kaza ta kai gari kaza, magana kaza ta ce ka ta kai gari kaza, kuma duk ƙarairayi ne. A ɓata ka daga sama har ƙasa. To wannan aƙabar ƙarshe kenan. Daga nan ka sha. Bil yadi, hatta da hannu, ku duba an sha yi wa annabi duka. Wal lisani, da ɓatancin harshe, wal qalbi, haka ƙiyayya ta zuci. Ala hasabi martabatihi fil khairi, daidai da tsangwaman da za a yi mutum daidai da irin matsayinsa. Fa kullama alat martabatuhu, duk lokacin da martabarsa ko martabarta amfaninta ya daɗu, ajalaba alaihi bi khailihi, yakan kawo masa farmaki da dawakinsa, wa rajuli, da yan ƙasansa. Wa zahara alaihi bi jundihi, ya taso masa da rundunansa, a dinga zaginsa, a dinga ɓata shi. Irin wannan in ka ji zagi yayi yawa sai ka ga ka gudu.
Kai, ni fa ana ɓata ni da yawa, na bari. Musamman mata, in ta ji irin wannan zagi ta ko'ina, ɓatanci ta ko'ina, ce to ni an tsangume ni, gidanmu ma ga abin da ake faɗa min, dangi na ba sa ƙaunata, duk inda na je na yi magana sai zagi, duk inda na je an ce min jahila, an ce min menene, ni dai na bari. Ya ci nasara. Maza ma irin wannan tsangwama ka ji ta ko'ina ɓata kake, kai wani lokaci sai da kanka ka yi shuru. Ina an kai martabar ƙarshe, an kai jarrabawar ƙarshe, lokaci kamata ka zage, ka cije, ka dage. Wa sallata alaihi hizbahu, ya turo masa jama'ansa, mutane da aljanu, wa alahu bi anwa'i tasalidi. Wa hadhihi al-aqaba la hilata lahu fi at-takhallus minha. Ba dubaran tsira daga gare ta, ba inda zaka bi kai mata zagaye. Wa innahu kullama jadda fil istiqamati, duk lokacin da mutum ya dage wa da'wati ila Allah wal qiyamu bi amrihi, tsayuwa da ayyukan Allah, jadda adu, shi ma zai daɗa dagewa fi igra sufaha bihi, wajen turo masa wawaye. Kana zaman ka ba ruwanka da kowa, wani zaka ga ya kafa drone yana ɓata ka, yana ɓata ka. Fa huwa fi hadhihi al-aqaba, a nan kadar labisa la'amat al-harbi, ya sa uniform ɗin yaƙi. Wa akhadha fi muharabati aduwwin lillahi, shi ma ya shiga, shi ma ya sa uniform wajen yaƙan wannan maƙiyi, aduwwin lillahi, baƙiyin Allah, wa billahi. Fa ubudiyatuhu, da'an mutum a nan fiha ubudiyatu khawasil arifina. Domin faɗa da maƙiyin Allah ibada ce ba kowa yake iya yi ba, mutum ya kai martaban la ya khafu fillahi lawmata la'ib. Baya jin tsoron zargin mai zargi in dai wajen maganar Allah ne. Wa hiya tusamma ubudiyatul muragama. Ana ce mata mai al-ubudiyatul muragama, bautar da kake ta kai bautan gurza hancin shaitan. Yana so ya ji ba ai kaza ba, ce to sai an yi. Wala yantabihu laha, ba kowa ke faɗaka da wannan bauta ba illa ulul basairi tamma. Wala shay'a ahabba ila Allah, ba bautar da tafi soyuwa a wurin Allah min muragamati waliyihi, wajen kaskanta ainihin muragamati waliyihi, masoyinsa ya kaskantar da li'aduwihi. Masoyin Allah shi mutum mai da'a ga Allah ya gurza hancin maƙiyin Allah. Ba ibadar da Allah ya fi so irin wannan. Duk maƙiyin Allah a gurza hancinsa. Wa igazatihi lahu. To haka za mu tuba. Ai haka za mu tuba. Na yi daidai ku? To haka za mu tsaya. Alabashi ga hukunce-hukuncen tuban don babin nan bai kare ba. Wa alaikum salam.
Wannan magana shi ne kamar yadda aka ce magabaci an aiko mai da zagi, shi kuma sai ya aika.
Ya aika masa kamar ma misalin wannan ka dubi wannan da ya karya masa akuya. Ako irin yadda ka faɗi ne, sunan ne Abu Zar. Ya ce masa ainihin na karya ta ne don ka yi fushi, ka yi min duka. Sai ce na gane wanda ya turo ka. Shaiɗan ne zan ɓata masa yau. Kai je ka na yanta ka. Kaga argama aduwahu. To haka. Likulli dai makanin maqalu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.